Za mu yi zaɓe muna azumi ba, ba za mu yi azumi muna zaɓe ba, sai dai a bamu ɗaya mu yi, amma wallahi ba za mu guda biyu ba. Ko ta ware ko ta waraye, wallahi ba za mu yi azumi mu yi zaɓe ba. Ina so mutane su gane, an saka zaɓuɓɓukan nan a ranar 20 ga watan Fabrairu. 20 ga watan Fabrairu ɗin nan an shiga goma ta biyu, wacce ake cewa goma ta marmari ta wuce, goma ta wuya an fara. Ana cikin azumin goma ta wuya ne Amupitan yake so mu daina azumi, da matanmu da malumanmu da ɗalibanmu su daina azumi, su tafi su je su yi zaɓen shugaban ƙasa. Sannan kuma zaɓen gwamna da aka saka a ranar 6 ga watan Maris, shi kuma fa saura kwana 3 sallah. Ana tunanin yaro bai samu ɗinki ba, mace bata samu ɗinki ba, bata sai gazal ba, bata sai katamburu ba, tana tunanin me za ta yi, ga sallah ta tunkaro. A'a, duk ku ajiye zancen sallah, ku zo ku yi zaɓe. Musulmi kawai aka yi wa haka a ƙasar nan. Ina ganin wannan cin mutunci ne, wannan rashin kirki ne, wannan rashin girmama addininmu ne, kuma wannan dama abin da muka guda kenan. An yi yaudara da addinin Musulunci, kuma gashi yanzu an zo za a ci mutuncin addinin Musulunci. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau dai musulmi a Najeriya mun tashi a wannan rana ta Juma'a. Shugaban hukumar zaɓe Profesa Amupitan da bakinsa ya tara 'yan jarida ya ce da su zaɓen da za a yi baɗi na shugaban ƙasa da gwamnoni za a yi su ne a cikin watan azumi. La ilaha illallah. Wai a cikin hukumar zaɓen nan Profesa Amupitan ne kawai jami'inta, mu musulmi ba mu da wani wakili a cikinta wanda zai ja hankalin shugaban hukumar zaɓen nan? Dama shi mun san matsayinsa, mun san ra'ayinsa game da addinin Musulunci, mun san tarihinsa, mun san abin da ya shirya ya kulla ga addinin Musulunci shekaru 6 da suka wuce, mun sani, kuma gwamnatin Tinubu ta sani, gwamnatin APC ta sani, amma duk da haka ta ba shi amanar gudanar da zaɓuɓɓukan nan. To yanzu an sa zaɓe a cikin watan azumi. Abin da yake bamu mamaki shine duk a cikin hukumar zaɓe a rasa wannan zai ja hankalin hukumar zaɓe cewa tsakani da Allah wannan abun ba zai yiwu ba tunda a cikin watan azumi ne. Ina so mutane su gane, an saka zaɓuɓɓukan nan a ranar 20 ga watan Fabrairu. 20 ga watan Fabrairu ɗin nan an shiga goma ta biyu, wacce ake cewa goma ta marmari ta wuce, goma ta wuya an fara. Ana cikin azumin goma ta wuya ne Amupitan yake so mu daina azumi, da matanmu da malumanmu da ɗalibanmu su daina azumi, su tafi su je su yi zaɓen shugaban ƙasa. Sannan kuma zaɓen gwamna da aka saka a ranar 6 ga watan Maris, shi kuma fa saura kwana 3 sallah. Ana tunanin yaro bai samu ɗinki ba, mace bata samu ɗinki ba, bata sai gazal ba, bata sai katamburu ba, tana tunanin me za ta yi, ga sallah ta tunkaro. A'a, duk ku ajiye zancen sallah, ku zo ku yi zaɓe. Musulmi kawai aka yi wa haka a ƙasar nan. Ina ganin wannan cin mutunci ne, wannan rashin kirki ne, wannan rashin girmama addininmu ne, kuma wannan dama abin da muka guda kenan. An yi yaudara da addinin Musulunci, kuma gashi yanzu an zo za a ci mutuncin addinin Musulunci. Da haka muke kira ga 'yan majalisar mu na dattijai da 'yan majalisar mu na tarayya da malaman mu na addini da sarakunan mu na gargajiya da duk wani mai mutunci mai kima a yau Amupitan magana. Ko dai a mai da zaɓuɓɓukan nan kafin azumi ko a mai da su bayan azumi, amma musulmi mu yi magana da murya ɗaya cewa ba za mu yi zaɓe a cikin watan azumi ba, domin watan azumi wata ne mai tsarki, wata ne mai daraja na addini. Idan watan ya wuce kuma ba mu da abin da za mu sake yi daidai da wannan watan sai wata shekarar ta zagayo. To ba za mu yi gudu da su sakatara ba, ba za mu yi zaɓe muna azumi ba, ba za mu yi azumi muna zaɓe ba, sai dai a ba mu ɗaya mu yi, amma wallahi ba za mu guda biyu ba. Ko ta ware ko ta waraye, wallahi ba za mu yi azumi mu yi zaɓe ba. Ya kamata hukumar zaɓe ta sani, ya kamata APC ta sani, ya kamata mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya sani, ba musulmin Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, ba za mu yi zaɓe muna yin azumi ba, kuma ba za mu yi azumi a ce kuma mu yi zaɓe a cikin.